Yanzu yanzu ne muke karo da wani labari daga Freedom Radio Nigeria, inda babbar kotun jihar Kano mai lamba 5 a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha, wato Aisha Muhammad, ta ba da umarnin a kamo mata mawaƙi Ado Isa Gwanja. Kotun ta kuma haramta masa waƙa har sai 'yan sanda sun kammala bincike a kansa. Wannan jawabi ya bayyana ne minti 5 da ya gabata sakamakon abubuwa da yake wakana na aikace-aikacen shari'ar musulunci da ke jihar Kano. Idan ba manta ba dai, tun bayan kame wata 'yar TikTok Murjanatu Ibrahim, gwamnatin jihar Kano dai ta ɗaura ɗamara wajen yaƙi da wato miyagu da masu ɓata gari, wato masu ɓata tarbiyyar al'umma da kuma haifar da baɗala da kuma wanzar da wato tashin tashina ta hanyar yaɗa rashin tarbiyya a jihar Kano. Idan dai ba a manta ba dai, kasantuwar wajen sati 2 kenan da yanke hukunci kan wato wata 'yar TikTok, Hizba ta ɗora ɗamarar yaƙi da masu yaɗa fasadi a jihar Kano, kama daga masu shigo da giya har zuwa mutanen da suke ganin ba a isa da su ba ta hanyar yaɗa baɗala cikin mawaƙa da kuma 'yan fina-finai. Sheikh Amin Daura dai a kwanan da an tattauna da shi a kafar BBC Hausa, a inda ya nuna yunkurinsu da kuma bukatansu zuwa ga gwamnatin jihar Kano. A inda ya buƙaci ya kamata gwamnatin jihar Kano ta ƙara musu fawa da ƙarfi wajen ƙoƙarin murƙushe wato ɓata gari a jihar Kano. A inda ya buƙaci cewa yana buƙatar gwamna wato Kano ya sanya hannu kan cewa in sun samu duk gidajen karuwai da gidajen giya za su rushe shi ko na ɗan wata mata ne. A inda Sheikh Malam Aminu Daurawan yake cewa yana sauraron amsa daga wato gwamnatin jihar Kano domin ba su wannan umarnin, kuma ya buƙaci a ba su damar hukunta ko ɗan waye, kuma a hukunta ko wato irin mutum duk matsayin da ya taka, in dai har ya taka dokokin jihar Kano da kuma dokokin shari'a ta addinin musulunci, to doka za ta yi aiki a kansa. Wanda Sheikh Malam Aminu Daurawa ya ba da tabbacin cewa yana sa ran gwamnatin jihar Kano za ta ba da haɗin kai wajen ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar tasu. Zuwa yanzu dai shi kuma Ado Gwanja dai ana nan ana bincike kuma ana ƙoƙarin nemo inda yake domin gurfanar da shi. Kasantuwar Ado Gwanja shahararren mawaƙi ne wanda ya suna, wanda al'umma da dama suna kuka da waƙe-waƙensa wanda yake cike da batsa, wanda hakan ya jawo cece-kuce a batun baya akan wasu waƙoƙi da ya wanda yake ruguza tarbiyya. A inda shi kuma Ado Gwanja ya ji ko a jikinsa ya kuma mayar da zazzafan martani zuwa ga mutanen da suke ganin cewa yana yin abubuwan da ba su dace ba. Wannan yana daga cikin abin da ake zargi da cewa gwamnatin jihar Kano tana shirin kama Ado Gwanja. Duk da wasu suna kallon abin a wani ɓangare na siyasa kan cewa gwamnatin Kano tana amfani da wariyar siyasa wajen hukunta wayanda take ganin suke ganin cewa ba a yi su ba, wato wayanda suke ganin cewa ba su yi gwamnatin ta ba. Duk da kasantuwar mutane da dama sukan musa wannan zargin kan cewa ita gwamnatin Kano tana yin aikin ta ne. Shin abin da ake zargin su da shi na laifi ba a kama su da laifin ba? Idan ko an kama su da laifin, to kar wanda ya zargin cewa siyasa ne. Wannan shine martanin wasu. Ado Gwanja da ya shahara da yin waƙa game da abin da ya shafi mata, wayanda ya samu karɓuwa a wajen mata sosai. A inda ya yi wasu waƙoƙi da dama a baya wanda mutane suka mai da shi sara, wanda kowa yara manya suka dinga ɗaukan shi a matsayin sara ana yaɗawa, wanda waƙoƙin suna cike da rashin ladabi da rashin kunya. A inda akwai waƙar da ya mata wato ainihin wato taken Asosa, da kuma waƙar da ya mata taken War. Duk wa'innan waƙoƙi ne wanda mata da dama suke hawansa domin su nishaɗantu da abin da shi Ado Gwanja yake yi. A kwanan nan dai ma dai Ado Gwanja ya halarci taron da aka yi da a wajen rantsar da Ali Nuhu da kuma taya shi murna game da matsayin da gwamnatin Tinubu ta bashi na wato shugaban masu tsara fina-finai na Najeriya. A nan ma dai Ado Gwanja bai wato yi ƙasa a gwiwa ba, ya gabatar da waƙoƙinsa dai da ya saba. Ado Gwanja dai ya yi ƙaurin suna wajen yin waƙoƙi da suke da alaƙa da batsa wanda ya saɓa wa tsarin addinin musulunci da kuma tarbiyya ta al'ada Hausa, wanda ake ganin wannan yana daga cikin dalilin da ya sa gwamnatin Kano ta tsaya ka'in da na'in domin ganin ta hukunta shi. Zuwa dai yanzu dai har yanzu Ado Gwanja dai bai shigo hannu ba.
Amma dai an ba da dama a binciko duk inda yake domin ya zo ya karɓi hukunci da kuma bincike da ake zarginsa da shi, duk da gwamnatin Kano kai tsaye bata bayyana dalilin neman sa ba. Amma tabbacin da abin da aka samu shine an haranta sanya waƙoƙinsa a kafafe da yake yankin jihar Kano. Shin ko wannan abin da aka ɗauka na mataki akan Gwanja ya dace a ce sauran jihohi sun ɗauka na matakin da ya dace game da irin waƙoƙin da Gwanja ke yi, wanda ake ganin babu fa'ida a cikin su sai sabbaba rashin kunya da kuma sabbaba watsewar al'ummar Hausa Fulani da kuma addininta? Shin ya dace a ce sauran jihohi sun bi sahun jihar Kano wajen ƙoƙarin hukunta mawaƙa irin waɗannan? Duk da kasancewa Ado Gwanja ba shi kaɗai bane mawaƙin da yake irin waɗannan waƙoƙin, amma yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suka shahara wajen waƙe-waƙen da suka saɓa wa al'ada da kuma addinin Musulunci. Iduwa dai yanzu dai kallo ya koma sama, ana sauraron wani mataki zai biyo baya. Shin za a iya samun daman kamo Ado Gwanjan ko kuwa zai kawo kansa ne? Ana dai saurare daga nan zuwa gobe domin a ga yadda za ta kaya. To bayan haka dai bari mu leƙa da ku zuwa ga ra'ayoyin mutane, mu karanto muku yadda mutane suka ɗauki wannan mataki da gwamnatin Kano ta ɗauka da kuma yadda mutane ke kallonsa. A inda mutane suka yi wufu suka yi rututu suna sakin saƙonni a Facebook domin bayyana irin ra'ayinsu game da wannan. A inda wani ana ce mishi ɗan tambarwa ya ce, "Masha Allah, gwara 'yanmu mata su ɗan huta wato da aka yi masa haka." Wani kuma ana ce masa Muhammad Suleiman Mandado ya ce, "Na rasa mai Gwanja yi wa mutane, ga waɗanda ya kamata a haramta masu waƙa har abada amma suna yawo a gari." A inda dai ake ganin wannan magana yana wato ainihin mayar da ita zuwa ga Rara kenan, domin Rara yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suke waƙoƙi na cin mutunci musamman zuwa ga 'yan siyasa, wanda ake ganin cewa idan gwamnati tana so ta yi adalci to ya kamata ta kama Rara. A inda ake ganin cewa to ai gwamnatin Kano duk da Rara bai yi gwamnatin ba kuma ya ci mutuncin Kwankwaso, to ana ganin kuma Rara yanzu ya taka wani matsayin da zai wahala iya kamuwa a ra'ayin wasu. Amma dai wasu na ganin cewa gwamnati ai gwamnati ne, in dai gwamnatin da gaske take za ta iya kama Rara, sai dai za a ɗauki kama Raran a matsayin siyasa ne ba a matsayin wato hukunta shi game da ayyukan da yake na waƙe-waƙe ba. Sannan wani kuma ana ce masa Umar Kabir ya ce, "Allah ya shirya mana, wai ire-iren waɗannan mutane ne ke wayar da kan al'umma wai har da wa'azantarwa. Akwai aiki a gaban 'yan arewa, wallahi sai mun tashi tsaye saboda tarbiyyar ta wato ainihin sukurkuce al'umma tana neman ta koma ta mawaƙa da 'yan fim. Ya kamata mu tashi mu ɗau mataki." Wannan shine ra'ayin wato Kabir. A gefe guda kuma wasu masu ra'ayoyi dai da dama dai sun bayyana jin daɗinsu game da wannan hukunci, duk da wasu kuma sun ɗauki abin a matsayin barkwanci akan cewa mata da dama sun kasa yin komen kuma sun kasa cewa komai saboda aishi ɗin na mata ne. Yayin da wani kuma ana ce mashi Kamis Bukhari ya ce, "Lamari bai yi daɗi ba gaskiya, yanzu ita ma 'yar waƙar Gwanjan ɗin da muke ɗan saurare don ta rage mana raɗaɗin cire tallafin mai, shi ma yanzu sai an zo an bi ta kai an hana mu sakat." Wannan shine kuma ra'ayin wannan don yana ganin yana nishaɗantuwa da waƙoƙin Gwanja. Sannan a gefe guda kuma wasu sun tuntsire da dariya saboda abin ya ba su dariya cewa aiki ya biyo ta kan wato uban gayya shine Gwanja. Wasu kuma sun yi comment da cas, wasu kuma sun yi comment da war. Wannan shine dai ra'ayoyin dai mafi dai galibin mutanen da suke wato ainihin tofa albarkacin bakin su su mai da abin ya zama kaman barkwanci. Amma dai shin ya kamata a mai da abin ya zama barkwanci kuwa? Wani kuma ana ce mashi Idris Rabi ya ce, "To kuma me yayi? Mata ina za ku sa kanku bayan sallah fa akwai bukukuwa, domin kowa Gwanja shine uban gayya." A wasu kuma suna cewa abin da kamar wuya suna da gwamnati fa, abin da kamar wuya yana ganin cewa wannan kamu ba zai wato ainihin tabbata ba, suna da gwamnati. A wani kuma ya ce, "Ta tabbata dai Abba ya gano waɗannan mutane ba su yi shi ba lokacin da yake neman mulki har sai da ya samu saura wato na buraska." Wannan maganganun dai wasu suna juya shi kuma a babin siyasa, wasu kuma suna juya shi a ɓangaren tabbatar da gyaran tarbiyya don al'umma ta zauna lafiya. Wani kuma ya ce yanzu waƙar Gwanja ya to ba'in Gwanjan da ya rage na jin an rage raɗaɗin rayuwar, shi ma dai ya faɗi ra'ayin irin ra'ayin da wancan ya faɗa a baya.
To yanzu ku masu sauraron jawabanmu kuna kafar YouTube, menene za ku faɗa dangane?